لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 17 ne ko? 17 ga watan Ramadan. Yau saura mana kwana 9 mu bar garin nan insha Allah a ƙarfe karatu. Allah sa albarka. 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijiriya, wanda shine ya dace da 6 ga watan biyu, shekara ta 2026 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a cikin karatunmu na iyaye mata a wannan gari na Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. Allah sa albarka. A yau a topic ɗin magana ta, ko in ce a matashiyar zance na wa'azin da za mu yi a yau shine: uwa ki zaɓa wa 'yarki mijin ƙwarai. Uwa ki zaɓa wa 'yarki mijin ƙwarai, ko kuma yaya ake zaɓen miji. Wata ta girma, budurwa ce ko bazawara ce, amma babu hankali, ba ta san ya za ta zaɓi mijin da za ta zauna ta yi rayuwa da shi ba. To yau akan abin da zan ƙare kenan, ya rage gare ki in za ki mai da hankali ki saurara ki ji, saboda duk wanda ya je zaɓo tumun dare to zai ga matsala. Duk wanda ya je sayan masara, ya je ya siyo mai totuwa babu 'ya'yan masaran a jiki ko ruwa-ruwa, shi ya jiyo. Duk wanda ya je kasuwa ya siyo akuya mai zawayi ya kawo ta gida, ta cika masa gida da zawayi. Don haka mata, lokaci ya yi da za ku zama wayayyu. Ba wai duk wanda ya zo gida shikenan zan aure shi ba. Muna samun matsaloli da fatawowi masu tarin yawa akan kuskuren da mata suke yi wajen zaɓen miji. Kuskure na farko dai, uwarki ba ita za ta zaɓa miki miji ba, sai dai ki kawo shi, ko ta yadda ko kar ta yadda. Babanki ma ba shi yake hira da mijinki ba, ke kike hira da shi, ke kika gan shi, da shi kuke waya, ke yake yi wa ƙarya, ke yake wa daraki. Sannan kuma idan kika kawo shi aka aura miki shi, ke can za ku je ku ƙarata a gida. Wataƙila ita gana miki bala'i da azaba, a yi ta cewa ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ki shekara 30 ba kya jin daɗin miji, 30. Wata wallahi har a kai ta kabari da baƙin cikin miji ake kai ta kabari, saboda an yi kuskure. Musamman yanzu iyaye ba su da lokaci. Baban cewa zai oke ba ta kawo tana son sa ba, shikenan a daura musu aure. Haka baban ki zai ce, ina ita ta ce tana so ko, shikenan. To ke ma uwa da ake shawara da ke, dan yawanci yanzu 'ya'ya mata sun fi shawara da uwarsu mace, da su ake shawara wajen kulle-kulle da neman miji. Da haka ki mai da hankali akan wannan karatu, ki ji me za a faɗa na la'alla zai miki amfani. Karrama Allah ta'ala al-mar'ata wa ja'alaha aslan wa sababan fi tamasukil usrati wa ja'alaha shaqiqatan lirrajuli fil huquqi wal wajibat. Malamai suka ce Allah ya girmama mace, Allah ya sanya mace ta zama asali, ta zama tushe wajen zamantakewar iyali. Ko ana so ko ba a so, gida bai zai yi ba sai da mace. Ke da kike rena kanki yar karama, da ke ne za a gina babban gida.
Ke ce kanwa uwar gami. Da haka ba yanda za a haɗa iyali babu ke. Kuma Allah da adalcinsa ya sanya mace kamar namiji take, kamar namiji take a cikin abubuwa da yawa, kamar yadda Imamu Tirmizi ya rawaito hadisi daga Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, innan nisa'a shaqa'iqur rijal. Hadisin Imamu Tirmizi. Lalle mata haka suke kamar maza suke. Allah bai fifita wani jinsi akan jinsi ba sai da tsoron Allah. Idan namiji ya yi aikin ƙwarai zai shiga aljanna, ke ma in kin yi aikin ƙwarai za ki shiga aljanna. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati. In an faɗi namiji a faɗi mace, in an faɗi namiji a faɗi mace, adalci ke. Don haka mace tushe ce na zaman gida, na gina gida. Kamar yadda masallacin nan ba a gina shi ba sai da aka yi turaku, abin da yake ɗaukan masallacin nauyi. Duk wani gida baya ginuwa sai da mace. Ba yadda za a yi a gina gida ba mace a ciki, ba zai yiwu ba. Ko an gina gida in dai ba mace, rusasshen gida ne. Suka ce duk gidan da ma mace fa huwa kharab, rusasshe ne, kufai ne. Da aka karke wasa. Gina ɗan adam kuma samar da ɗan adam a duniya dole sai da mace. In shugaban ƙasa ne, mace ce uwarsa. In gwamna ne, mace ce uwarsa. In malami ne, mace ce uwarsa. In ma sarki ne, ranka ya daɗe, mace ce uwarsa. Ko ma waye ɗan adam ne, sai da mace aka samar da shi. Don haka Allah ya haɗa namiji ne da mace don ta zama mai taimakon namiji, ta rufa masa asiri, a haɗu a samar da alheri. Ayoyi na Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi bayani akan cewa da namiji da mace duk ɗaya suke a matsayin halittar ɗan adam. Aka ce falastikrara lil hayati duna musharakatihima ma'an, ba za a taɓa samun tabbatar rayuwar ɗan adam ta tabbata ba a samu haɗuwa akan mace da namiji ba. Da haka in fa kika zo niyyar aure, ki sani kina neman abokin rayuwa ne da abokin mutuwa. Da haka ba kowane mutum ne a titi ya gagali ya gagai za ki zo ki kwashe shi ba. Wani matsala ne in kin aure shi, wani baƙin ciki zai gadan miki, wani baya da tsoron Allah, ɗabi'arsa da ke ba ɗaya ba ne. Da ki zama mai hankali. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa mata haƙoƙi da yawa da ba a isa a ƙwace musu ba, ba zai yi a cire musu ba. Imam Ibn al-Jauzi ya ce innan nisa'a shaqa'iqur rijali, fa kama anna ar-rajula tu'jibuhu al-mar'a fa kadhalika ar-rajul yu'jibu al-mar'a. Ibn al-Jauzi yake cewa maza fa da mata duk ɗaya ne, ‘yan uwan juna ne, masu taimakon juna ne. Miji mai taimakon mata ne, mata mai taimakon miji ne. Kamar yadda namiji yakan ga mace ta burge shi ya aure ta, to ita ma mace tana da dama ta ga namiji ya burge ta ta aure shi. Kenan tana da choice, kenan mace tana da zaɓi. Kar a mai da mace baiwa, a rufe mata ido kurin, ba za ta ga namiji ba, ba za ta zaɓa ba, a ce ke kar ki sake magana, za ki aure shi dole. Wata cikin ɗalibai tana kuka tana ba da fatawa, ta ce wallahi malam, haka aka aura min mijina yau shekara nawa, tun har satin ƙarshe na ce musu iyayena ba na son sa, ba na son sa, bai min ba, ba na so. Yayana ya matsa mini, haka aka ɗauke ni aka kai ni wajensa. Ashe mutumin nan mutumin banza ne, bai da kirki, ga shirka a wajensa, ga rashin tsoron Allah, ga neman mata, ashe yana neman mata. Kuma Allah ba gaya min yayi ba, ta ce a zuciyata kawai na ji mutumin nan ni na tsane shi, ba na son sa.
Amma aka haɗe mun baki a gida, iyaye suka ce dole in je na aure shi. Irin kuskuren da iyaye kenan suke, wai da mutum ya zo yana neman yarinya, wai yau 'ya'ya wai neman kai ake da su. Yanda kika san mutum ya kasa yalo a bakin titi ya fara motsewa, dole in sayar da shi. Wai da zarar wani ya zo yana neman mace, wai ku ɗauki yarku maza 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 a aura. Wani ma ce ake kar ku tambaye ta, kawai a ɗaura aure. Allah Allah ake a kore ki a gida, a kai ki duk bala'in da zaki je ki je ki ci a can. Miji ya gama miki azaba, ya zama miki bala'i. Idan kin dawo gida gurin iyayenki da za su yaye miki damuwa, iyayen kuma su ce wallahi in kika dawo gidan nan na rantse da Allah sai na tsine miki albarka. Ubanki kuma ya zo ya ce na rantse da Allah nan ba gidan ubanki ba ne. A ubanki kuma ya ce nan ba gidan ubanki ba ne, to ina za ta je? Wanda ta zo ta ce mun ai ya kore ta, ya ce ta fita, nace kar ki fita, ki zaman ki. In yi magana ki ce baba Allah ma albarka, ba da wani uba in ba kai ba. Fita ki tafi, ki shiru kar ki ce komai. In ma 'yan sanda aka kawo su ɗauke ki, ba ɗan sandan da yake bai da hankali zai zo ya cire ya daga gidan ubanta. Ai zauna a gidan, shi ya haife ki, shi ne sababin zuwan ki duniya. Irin wannan ɗabi'ar da ake ai ta koran 'yan mata a gida, zina kuke so su je su yi? Kuna so su yi karuwanci ne 'ya'yanku? Ku zo ku tilasta musu, ba za ku binciki rayuwar da suke da daɗi ko ba daɗi ba. Kuna neman kai da 'ya'yanku kawai mutum ya ta wulaƙanta 'yarsa, kame da 'yarka ba ta da daraja ka wulaƙanta ta, bayi da kyau. Don haka yana cikin haƙƙin mace ta zaɓi mijin da za ta yi rayuwa da shi. Wa min haqqil mar'ati an takhtara ar-rajula allazi satuqasimuhu hayatahu. Zaɓi mijin da za ku raba rayuwar tare da shi. Komi kuna tare, gida ɗaya, kwanciya wuri ɗaya, cin abinci ɗaya, tafiya ɗaya. ‘Ya'yan da kuka haifa rabi naki rabi nasa. In kun ga ɗanku namiji, rabin jikinsa nasa, rabin jikinsa naki. Yanzu wanda za a yi wannan rayuwar da shi a tara zuri'a ba za a zaɓe shi ba. Kawai ki je ki rufe ido, ki je ki faɗa hannun mutum ya je sa miki hawan jini da ciwon zuciya. Da haka duk matar da ta yi zaɓi mai kyau a wajen aurenta, to za ta yi aure na sarauta da jin daɗi. Duk wacce ko ba ta yi zaɓi ba, haka duk uwar da ba ta taimaki ‘yarta wajen zaɓen mijin ƙwarai ba, to za ta yi zaman bauta. Za mu zo mu karanta hadisin na Aisha akan wannan. Allah ya sanya wa mace tana da hakki wajen ta zaɓi miji. Allah ya ce fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, kada ku hana su su zaɓi mazajensu. Aka ce mijinki, ke za ki ce ga wani ina son sa ni zan aure shi, ba wai ɗauko miki za a yi a ce dole dole wannan ki aure shi ko da daɗi ko ba daɗi ba. Na'am, iyaye suna ba da shawara, yaya yana ba da shawara, yan uwa suna ba da shawara. Amma yau fa ubanki bai miki tilas ba, uwarki bata miki tilas ba, can wani yayanki saboda kawai yana da shago a kasuwa shi zai zo ya ce ai ba magana an gama, ai aure shi za ta yi shi, dole ta aure shi. Uwarki da ta haife ki ta yi naƙuda ki bata tilasta miki ba, amma yayanki shi zai tilasta. Gadararsa yana da shago, yana da kuɗi, ya je ya sa ki rayuwar baƙin ciki da tashin hankali. Kuma gashi Allah ya riga ya faɗa, mutumin kirki yana tare da mutumiyar kirki, mutumin banza yana tare da mutumiyar banza, mazinaci yana tare da yar uwarsa mazinaciya, fasiki yana tare da fasika. Da haka a bar mumini da mumina, a bar musulmi da musulma, a bar ustaziya da ustazu, a bar mutumin kirki da mutumiyar kirki, a ba wa mata dama su zaɓi abokanan rayuwarsu. Alkhabisatu lil khabisina wal khabisuna lil khabisati wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibati. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul Nur aya ta 26. Dama Allah ya riga ya raba. Ina can kowa kam in ya je hijabinsa za a auna masa iya girmansa ne. Duk wacce ta ɗauko hijabin wata ta saka wadda ya mata yawa zai mata kyau.
Duk wacce ta je ta ɗauko hijabin ƙanwarta 'yar firamare ta saka, zai saku? Takalmi fa kowa, bature fa da ya zo yin kamfanin takalmi, sai da aka yi wa kowa molin takalminsa, kowa da daidai kafarsa. Hula kowa fa da daidai kansa. Awarwaro kowa da daidai nata. Ɗan kwali kowa da daidai nata. Riga kowa da daidai nata. Komai fa kowa da nasa. To yaya namiji ba za a bari mace ta nemi daidai ita ba? Duk lokacin da kuka saba ka'idar rayuwa, to za ku ga rayuwa marar daɗi. Wannan ɗabi'ar da ake da ita na tallata 'ya'ya, neman a jefa su koma meye, a je kawai ta yi aurenta a huta da ƙuda, bayi da kyau. Ina fatan iyaye don Allah za su yi ƙoƙari su kyautata su kuma gyara. Wanda Allah sallallahu alaihi wa sallam ce istausu bin nisa'i khaira. Wannan hadisi ne da yake umartan iyaye su yi wasiya ta alkhairi akan mata. Aure, Nana Aisha ta ce aure riqun falyanzur ahadukum aina yad'a karimata. Aure fa kamar bauta ce, in ji Nana Aisha. Haka ta ce riqun, don haka kowane ɗayanku ya duba ina zai ajiye yarsa. Wallahi haka Aisha ta faɗa. Ka je ka kai ɗanka inda za a yi ta bautar da shi kamar an hallakar da shi, ba daɗi ba jin daɗi, ga azaba ga ba daɗi, ga mazan kuma ga shi rashin kirki ya yi yawa. Mutum zai zo maka da sunan addini yana neman yarka, wallahi da bai da gemu, yanzu saboda ya kai mai gemu ne sai ya cika fuskarsa da gemu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya zo neman yar ustazu kenan, ya nuna shi na Allah ne. Yana aure ce je aske gemu ya kama rashin mutunci. Kaifa halukum? Alhamdulillah. Ya zo neman ustaziya kenan. Sai ta ce mutumin kirki, ga kayan ni gemunsa burge ni yake. Ashe gemun na banza ne. Wallahi akwai waɗanda suke shigar addini da sifar addini su zo suna neman matan kirki, amma ba mutanen kirki ba ne, su mutanen banza ne. Sai kun kula, sai an yi bincike. Shi yasa aka ce a yi bincike. Kuma ɗan malami fa ba malami ba ne, haka kuma ɗan malama ma ba malami ba ne, haka 'yar malami ba malama ba ce, kuma 'yar malama ma ba malama ba ce. Ɗan ustazu ba ustazu ba ne, 'yar ustaziya ba ustaziya ba ne, kowa halinsa ya fitar da shi kuram. To nawa ake samun ɗan malami bai yi halin ubansa ba? Sau nawa ake samun uwarta malama ce, malaman tafsiri ne, amma ba ta yi halinta ba? Kowa da halinsa. Don haka ku ƙyale matanku su duba su leƙa. Ke kuma in kina da hankali, ke nake yi wa gata, ina miki magana, ki nutsu. Da zarar wani ya ce ina neman ki, ce to ki je ki kama addu'a, sallah da daddare, sallah da rana. Dan wallahi namijin wannan zamani sai ka dage da sallah dare da rana don Allah ya maka zaɓi mai kyau. Wani abun wallahi ba za ki taɓa ganewa ba, ba za ki taɓa fahimta ba. Yanzu wani ba haka kawai zai zo neman aure bai da lafiya, ciwon nasa kuma ba za a gan shi a fili ba, amma bai da lafiya. Wani ba ma namiji ba ne ba ma cikakke, ba ma namiji ba ne. Namiji kurin asuran namiji ya wanka ya saka riga ya ta kashe muku kuɗi, sai kin aure shi ki je ki tar ashe yar uwarki mace kika aura, baya iya wa mace komai, ba lafiya. Wani kuma fasiki ne, ya zo ya yi aure ne don kar a ce yana zauna yana neman mata bai da mata. Da haka zai ajiye ki a gida, hoto ne kawai ki ta dafa masa abinci, amma matan waje su ne matansa. Sau nawa kuke kama mazan ku suna neman mata? Sau nawa za ki zo ki riƙa shi kina can kina harka sai ki ji shi yana hira da mace? Sau nawa za ki kama a text message ɗinsa yana ta zina da mata, har labari ake bayarwa, ai an yi kaza lokaci kaza, dan Allah yaushe za a sake yi? Inna lillahi wa inna ilaihi. Malamai suka ce wa min huna wajaba alal wali wa alal mar'ati An yatakhayyara tayyiban asila. Lalle yana kan waliyi. Ku gaya wa waliyanku masu aurar da ku, kanin babanki ko yayan babanki ko kanin ko yayanki ko kaninki ko dan uwanki ko babanki, da ita kanta mace din, ku zaɓi mai tsarki mai asali, tayyiban asila. Ga sifofin da shari'a ta ba ku zaɓi in za ku zaɓi miji. Allah ya sani zan faɗa, ya rage gare ku ku mata ku zaɓa ko kar ku zaɓa, ni dai na faɗa. Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida. Duk wanda ta zaɓi wannan zaɓin da muka faɗa, ta warke a rayuwarta, ba ta da baƙin ciki insha Allah. In ma baƙin ciki ya zo miki, to jarrabawa ne, gajere ne, zai kauce, kuma kina da aljanna da rahamar Allah. Addini, addini, ya za ku yi mata? Dole ne idan an zo maganar aure mu muku maganar addini. Shi muka sani, shi ne abu mai daraja a wajenmu, kuma shi ne zai tsare muku mutuncinku. Babu abin da yake kare daraja da mutuncin ya mace irin addini idan ta aure miji mai addini. In Allah ya so yadda bakin cikin da mata suke gani a gidajensu, ke kan kin tsallake gada. Amma in kika kauce wannan hanya, kika leƙo wani abu ba addini ba, kika aure miji, to ki jira wulaƙanci. Kake yadda ki rubuta mana tambaya kina neman shawara. Ai baki zaɓi addini ba, ba shi kika zaɓa ba. Abun duniya ne a gabanki. Malamai suke cewa azzauju dayyinu, miji mai addini, huwa dhalika alladhi idza ahabbaha akramaha. Shine mijin da in ya so ki zai girmama ki. Na rantse muku da Allah ɗaya, duk miji mai addini in dai ya cika mai addini yana girmama matarsa. Shi sa matan da suka auri masu addini suna ƙarƙashin mulki, ana mutunta ki, ana ganin ke wata aba ce. Amma mara addini zai tattaka ki ne a ƙasa da takalmi. Mai addini shine in kin masa rashin hankali zai yi miki haƙuri. Miji mai addini shine zai ji tsoron Allah, bai zai barki da yunwa ba. Binta, miji mai addini shine zai rufa miki asiri. Dudu, mai addinin nan shine duk abin da ya samu bai zai manta da ke ba. Kande, da ke nake. Mai addinin nan idan kika zaɓe shi shine baki da ciwon kai, no worries, in ji bature. In kika ƙi zaɓa, ki je. Wanda ya shuka gero, gero zai gani zai fito. Wanda ya shuka gyaɗa, gyaɗa za ta fito. Ba yanda za a yi ka je ka shuka gyaɗa kaga gero ya fito. Wanda ya shuka shinkafa to fa bai zai ga alkama ba. Haka mai alkama bai zai ga dawa ba. Abinda kika zaɓa shi za ki girba, abinda kika shuka shi za ki girba. Ya rage gare ki. In girman ki yanzu har kin iya tsayawa da namiji saurayi, ai baki da hankali, ba za ki lura da shi ba. Ki lura mai faɗa ne, wannan faɗansa zan iya zama ku da shi. Ki lura mai yawan fushi ne, bini bini in ya zo ya yi waya ɗaya biyu ba ki ɗauka ba, ya hau ki da faɗa kamar uban da ya haife ki. To kina da matsala, ki ce a'a, Allah baka haƙuri, sai an jima, je ka nemi wata ba ni ba. Sai dai in za ki iya jure faɗansa, kenan kina mafaɗaci ne yake neman ki. Kullum yana zuwa miki kina jin ɗoyi. Saurayi ya zo wajen budurwa hira, a ji yana ɗoyin gumi. Subhanallahi. Wannan in ya shigo miki ɗaki ji zaki kamar daddawa ne da jaba aka hada a leda ɗaya aka ɗaure. Wallahi in ya zo kusa da ke ji zaki kamar zaki mutu. Kin san me malama? Akwai matar da ta ce duk lokacin da mijinta ya zo kusantanta, ya ce wallahi, ta ce malam, haka nake ɗaukan zani in lulluɓe kaina, in rufe hanci na, sai na ɗaure kaina da zani in yi haka. Ta ce malam, wari yake yi na fitar hankali ba. Na ce ke ko ban da wulakanci, wari. Ta ce bakinsa wari, hamatarsa wari, jikinsa ɗoyi. Ta ce malam, ni kam zai kashe ni, malam, ni kam na abin ya ishe ni.
Na ce ki je baki takarda tunda ba zai gyara ba. Ta ce wallahi duk lokacin da suka yi mu'amala, wallahi ita ce wallahi yini za ta yi ta kwana tana amai. Wannan ɓangare ɗaya ne fa, ɓangare ɗaya. A wani namijin ba sai an faɗa ba ai. Kina ganin sa a bakin titi kin sani, kin san matarsa tana azabtuwa. Akwai mutanen da fa, akwai mazajen sa fa ko sahu fa ya zo a masallaci fa ya tsaya fa, sai ki ga mutum yana aham, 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 ya gagaro majina zai je tobar, ba majina ba, ya canja sahu zai yi. Na rantse da Allah, sahu ɗaya ba a tsayawa da wasu. Akwai namijin da fa ko gurin karatu aka zo zama fa, in dai aka gan shi a zaune a gurin, sai ga mutum ya ɗan tashi kamar zai kama ruwa, ashe zagayawa zai canja wuri, saboda bai zai iya zama da shi minti 10 ba. Yanzu irin wannan namijin ya auri mace, bai jefa cikin bala'i ba? To wannan wani babi ne. Ga rowa, baya bayarwa, su canji ne, gola kullum cafkewa yake yi. Yanzu wannan shine in kin aure shi buƙatar ke yau da gobe zai iya yi? A'a, a'a. Annabi ya ce tahadu tahabu, rinka ba da kyauta. Annabi umarni yayi a bayar, ita kuma ce dole a bata yi. Bazawara ko yarinya ba dole a dan bata ba, a kyautata mata. Ko akuya an kana so ka kama ta ba ya ka dan miƙa mata dusa ba? Ita budurwa sai a kama ta ba dusa? Ai ba za ta kamu ba dusa ba. Dole a mata abin ihsani da alheri, a gwangwaje ta, a sai mata kaya, hijabai ne kala kala da takalma nau'i nau'i, dan abun tabawa, yan cokolatin nan masu daɗi na mata a sayo su curu in lokacin sallah. Daga akwati guda ana ja, irin akwatin nan ta ja, ki buɗe ki ga iya ganin ki. A ce wannan fa lefen auren ne, ya ce ke da Allah wa yake maganar lefe, wannan duk na sallah azumi ne kawai, na babbar sallah ma yana tafi. Yanzu wannan malama za a zo sa ranar aure ki ce a tsaya a jira? Nan da nan sai dai ki ce a ɗaura, a ɗaura, a ɗaura, in an zo ɗaurin ma a haɗa da ni a tamke gaba ɗaya, saboda yana bayarwa. Ya zo a hadisin Abu Huraira, hadisin Imamu Tirmizi, hadisi hasan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza khataba ilaykum man tardawna dinahu, a wata riwaya idza ja'akum man tardawna dinakum wa khuluquhu fazawwiju. Wanda ya zo neman yarku mai wanda kun yarda da addinin sa, kun ga shi annabi ya ba da zabin addini, ku aura masa yarku kawai inda yana da addini. Idan ba ku yi ba to za a samu fitina, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, za a samu fasadi da barna mai faɗin gaske. Wannan hadisin abin da yake nuna mana, lalle waliyin mace ya yi ƙoƙari ya zaɓa wa ‘yarsa ko ‘yar yayansa mai addini, kuma mai addini shine aula bil mar'atil muslimati dayyina. Mai addini shine ya dace da mace musulma mai addini. Kuma wannan mai addinin walau kana faqiran ko talaka ne. Da yawa wasu mutanen talakawa ne, sai bayan sun yi auren, dalilin auren Allah sai ya daɗa yalwata musu, tunda ka ɗauko wata ƙarƙashin ka sai ya buɗa maka a kasuwarka, ya buɗa maka a shagonka. Da haka ku daina tada hankalinku don wanda ya zo neman ko talaka ne bayi da shi. In dai yana da addini to zai fita ya nemo miki. Zaɓi addini ba za ki zaɓi masifa ba insha Allah. Hadisi ya zo na Sahal ibn Sa'ad. Wata rana wata mutum ya zo wucewa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani bawan Allah ne kawai ya zo wucewa ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wucewa ya zo yi, kowa ya gan shi. Ya zo wucewa ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce ma za ta qulun fi hada, ya me za ku ci akan wannan bawan Allah? Sahabbai suka ce tab, hariyun in khataba an yunkaha. Wannan ai a garin nan in dai ya zo ya nemi aure, duk Inda ya je nemi aure za a bashi. Wa idza shafa'a an yushaffa, idan ya nemi ceto ko alfarma za a bashi. Wa in qala an yustama, in ko yayi magana sai an saurare shi. Annabi ya shiru bai ce komai ba. Mutumin da ya riga ya wuce. Sai wani ya zo min fuqara'il muslimina a Madina, cikin talakawan musulmi ne ya zo, shi ma zai wuce. Manzo Allah shi wani abu yake so ya dasa, ya ce me za ku ce akan wannan bawan Allah da ya wuce yanzu? Suka ce wannan tab hariyun in khataba an la yunkah, in dai ya nemi aure a garin Madina ba wanda zai bashi mata. Wa in shafa an la yushaffa, idan ya nemi ceto ko alfarma ba wanda zai masa. Wa in qala an la yustama, in ya faɗi magana ba wanda zai saurare shi. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi muke cewa hadha khairun min mil'il ardi mithla hadha. Wannan na ƙarshen da duk kuka sauke masa inji kuka ce duk abin da ya nema ba za a masa ba, ba za a bashi ba, to wannan a wajen Allah shi yafi alheri sama da wancan na farkon mai hali mawadaci da za ku bashi yakku cikin duniya. Cikin duniya wannan shi kaɗai ya fi waɗancan cikin duniya. Ashe wani zai iya zuwa neman ki bai da rigar kirki, bai da mashin mai kyau, bai da ƙaton gina a gine, bai da wadata, amma ya zo ya ganki yana son ki. Wannan soyayyar kawai da ya baki ya gama biya. Mutum ya ganka ya ce shi ƙaunarka yake, yana son ka. Abu na farko ba wai za ka fara duba me ya mallaka me yake da shi ba. Ka gode wa Allah, ka ji daɗi. Yau ga wane ya ɗauki soyayya. Soyayya fa tsada ce. Shi yasa soyayya ba a iya ganin ta a faranti. Soyayya ba a iya sa ta a leda a ɗaure, saboda darajarta wani abu ne daga zuciya zuwa zuciya. Ya ɗauki wannan soyayyar ta sai sa miki ce ke ke so, kuma ya yadda ki zama abokiyar aurensa, abokiyar rayuwarsa. To a lokacin ba wai za ki duba wai mai kuɗi ne ko ba mai kuɗi ba, mai mulki ko ba mai mulki ba, a'a. Tunda ya ce yana so na, na gode, alhamdulillah. To sai kuma a fara binciken wasu abubuwa. In ya aure ni zai iya riƙe ni, zai iya bani abinci, zai iya kai ni asibiti, zai iya kula da makarantar yaranmu, zai iya kaza. Eh, alhamdulillah, yana da yar sana'arsa daidai gwargwado, ba yabo ba fallasa. Ki aure shi. Wataƙila arzikin yana ƙarƙashin tafin ƙafarki. Ke ce in za ki aure shi, wallahi wallahi maza da yawa, ina shaida muku, da yawa maza sai bayan da suka yi auren Allah ya sa sun auri mace sun shigo da ita, Allah ya daɗa buɗa musu. Kuma da yawa duk ke gani namiji mutum zai fita ma in dan halinsa ne, wallahi ko kobo Allah bai zai bashi ba, amma Allah yana bashi ne saboda akwai matarsa mutum mai kirki a ƙarƙashinsa zai ciyar da ita, akwai 'ya'yansa mutanen kirki zai ciyar da su. Ya karki damu, karki ta da hankalinki, akwai alheri insha Allah. Da Allah ce to ku kula, hadisin Imam Bukhari ne ya rawaito shi. Da aka daina raina mutane saboda ba su abin duniya. Wata tana zaune, wane ya zo ta kore shi, wane ma ya zo ta kore shi, wane ma ya zo an kore shi, duk ana ta kora. Me dalilin koran? Saboda fakiri ne. Ku daina wannan, bayi da kyau. In dai namiji yana da 'yar sana'ar da zai iya riƙe ki, lalle malamai ma suna cewa karki yadda ki auri wanda ba zai iya riƙe ki ba. Qur'ani ma cewa wanda bai da hali ya haƙura. Mun yadda da wannan. Amma mai rufin asiri, mai rufin asiri, wanda zai iya kulawa da ke daidai gwargwaro. Wancan a gidanta ta ci shinkafa da makaroni da nama, ko jan nama ko na kaza da jarmiya. Ke kuma a gidanki an ɓarza masara, an yi dambu, an kawo zogalai, an saka albasa da kuli-kuli da ɗan man gyaɗa, an gauraya kunci.
Idan aka duba a lafiyar jiki ma, wanda ya ci zogale da wannan dambun ya fi lafiya sama da wanda ya ci shinkafa da miya da naman kaza. Kuma a ƙarshe ina ce ƙoshi ne, ya ƙoshi kin ƙoshi, asiri ya rufu. Yanzu a nan duk kun zo kun zauna, wata jiya sahur ɗinta da cinyar kaza guda biyu ta yi lafiyayyu, ta haɗa da ɗan madaranta ta sha, ruwa ma na roba ta sha, ta zo ta zauna. Wata ku a cikinku alhamdulillahi tuwonta ta ci lafiyayye, miyar kuka, wake ne ma nama, ko ba haka ba ne? Kafin ta sha ruwa ta ɗauki dibino ƙwaya biyu ta ɗan ci, ta je ta samu guga ta sha ruwanta na rijiya, ta zo ta zauna a gabana. Yanzu ni zan gane waye ta ci naman kaza, waye ta ci tuwon miyar kuka? Wacce ta zo a ƙoshe, wannan ma ta zo a ƙoshe, duk ba an samu ƙoshi ba, zance ya ƙare. Wannan ta saka hijabi na 40,000, na 50,000, sunansa yadi. Wacce kuma hijabinta na 7,000 daga sama har ƙasa, sunansa shi ma mai hijabi. Kuma an zo kowa ya zare ido ana Allahu akbar tare. A duk wanda ya ganki hijabi hijabi, ba sunansu ɗaya ba. Haka rayuwa take, da mai babban gida da mai ƙaramin gida, duk in sun shiga gida dai akan gado ɗaya za su kwana. Gado ku duk tsiyarsa in ka kwanta, duk faɗin gado, in kina da gadon da faɗinsa ya kai filin masallacin nan, iyakacin inda kafaɗar ki za ta jingina a nan ne dai iya moriyarki. To me amfanin sauran? Wanda take da gida kamar nan masallacin da wanda take da gida kamar kan bariki gaba ɗaya, sunansu ne gida. Amma in an shiga ɗaki za a kwanta, a daidai ina za a kwanta? A ɗan guri kaɗan, bai fi faɗin kabarinka ba. Malamai suka ce kowa a ɗakinsa iya daidai kabarinsa, iya inda yake kwanciya. Da kun gane wannan mata, da kun huta. Kar ku yadda ku tada hankalinku dangane da wanda ya zo neman ku saboda bai da maƙudan kuɗi ko bai da dogon mulki ko sarauta. Ba komai, Allah ya rufa asiri. Ga kissar wani, ku saurari wannan kissar. Abu Huzaifata ibn Utbah bin Rabi'a. Abu Huzaifa dan gidan Utba bin Rabi'a, sahabi ne muhajiri, yana cikin farko-farkon almuhajirina. Babansa Utuba, babbansa Shaiba, ɗan uwansa Walidu bin Utuba. Duk an tara masa manyan mutane tsakanin ubansa da babbansa da ɗan uwansa, manya-manyan mutane ne. Min asiyadi Makka wa agna'iha, su ne shugabannin Makka, su ne masu kuɗin Makka. Utuba ibn Rabi'a, Shaiba, Walid ibn Utuba, waɗannan su ne masu kuɗin Makka. Allah ya bashi wannan matsayi. Ya zo wajen a shi a afwan shi Abu Huzaifa ɗin, shi wannan Abu Huzaifa wanda yake da wannan gata da 'yan uwa, 'yan dangi ne, masu kuɗi ne gaba ɗaya. Da ya zo zai aurar da wato yarsa mai suna Hindu bintu Utuba kenan, sai ya aurar da ita wa Salim Maula Abi Huzaifa. Ke so nake na baki tarihin ga wata yarinya yau, ubanta mai kuɗi, babbanta mai kuɗi, kawunta mai kuɗi, ɗan uwan ƙanin babanta mai kuɗi, ko gaba ɗaya masu kuɗi ne. Ita ir gaba ɗaya danginta, familinta daga gidan kuɗi ne. Tana tsammanin da aka zo za a aurar da ita za a kai ta gidan masu kuɗi. Babanta da ya zo sai ya zaɓi wani mahaddacin Alƙur'ani mai suna Salim Maula Abi Huzaifa. Ya ce ni wannan mai hadda ƙur'anin, wannan mahaddacin ƙur'anin, ni ya fi min kuɗin duniya gaba ɗaya, ni shi nake so ya auri 'yata. Aka gaya wa yarinya, ta yi murna, ta ce alhamdulillahi babana ya mun zaɓi, na ji daɗi.
Yarinyar nan aka cire ta daga gidan daula, daga gidan kuɗi, daga gidan wadata, daga gidan arziki. Aka tsame ta aka kai ta gidan almajiri mahaddacin Alƙur'ani, kuma baki ji irin rayuwar da suka yi ba. Bari ki ji abin da ya faru. Gari aka ta magana. Yayi aka yi aka je aka aura wa Salim Maula Abi Huzaifa wannan mace mai daraja, 'yar dangi, 'yar gidan masu kuɗi. Ashe uban yayi ne don ya rusa wani tushe min usulil jahiliyyati, wani tushe, wani asali na 'yan jahiliya da ake yin aure da alfahari da nuna isa. Ba za mu ba da 'yarmu ga talaka ba, mu talaka ba zai auri 'yarmu ba. Kowace ta ce, mace ta ce ni ba zan auri talaka ba, ni ba zan yi kaza ba. Irin wannan abu usulul jahiliya ne. Ya nuna cewa ashe ɗan adam wanda Allah ya girmama shi da addini to ya cancanci ya auri mace duk tsadarta kuma duk matsayinta. Ya ce shi tsoron Allah a wajensa shine girma, aiki na ƙwarai a wajensa shine girma. Dukkansu da 'yar masu kuɗi da ɗan talaka, falkullu abidun fi mamlakatillah, dukkansu bayi ne a ƙarƙashin kulawar Ubangiji, bayi ne na Allah. Menene abin da aka fi damuwa? Kafa'a, conformity, a samu dacewa a cikin addini. Inda yarinya tana da addini, mai neman ta yana da addini, yayi a haɗa su, an gama haɗewa kenan. Kuma shi yafi cancanta a gabatar akan komai. Haka babu wani damuwa don an ba wa yaro mahaddacin Alƙur'ani talaka an ba shi 'yar masu kuɗi, wannan ba wani abin aibu ba ne. Wannan Alƙur'ani duk rufin asiri a cikinsa yake. Matuƙar yana da abin da zai riƙe ta, yana da 'yar sana'ar da zai iya riƙe ta, ko da kuma malamin makaranta ne, me ake nema a ci a sha to za a samu, shikenan. Alfahari ne? Ai ba alfahari ba ne, ba alfahari ba ne. Haka bawan Allah nan Abu Huzaifa ya aure 'yarsa wa mutumin da yake kamar bawa Salim Maula Abi Huzaifa, amma Allah ya ɗaga darajar saboda Alƙur'ani. Wannan sun gina rayuwar gidansu akan addinin Musulunci. Wannan shine tushe na ƙwarai allati yajibu an tubna alaihi albuyut, wanda ake so mu gina gidajenmu. Ga wata kissar, kun ji kissar Salim Maula Abi Huzaifa ko? Talaka ɗan talakawa ya auri matar da ta fi shi matsayi a kuɗi da komai, 'yar gidan dangi. Aka yi rayuwa mai daɗi, shiru kike ji sai yaya masu albarka. Wata rana wata mata ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka kawai ta taho abunta. Ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce, ya Rasulullahi, ji'itu ahabu laka nafsi, na zo ne na baka kaina da kaina fi sabilillahi. Kowa ba ta yi wa magana ba, ba abin da ta ce, kawai ta samu ta ɗaga hannu tana magana, aka saurare ta, aka ce me kike so? Ta ce, ya Rasulullahi, ni na zo na baka kaina da kaina a matsayin mata, ka aure ni kawai. Annabi ya kalle ta, ya yi shiru, bai ce komai ba. Malamai suka ce ba laifi in mutum zai auri mace ya kalle ta, amma bari ku ga karamcin annabi. Annabi yana da uzuri a lokacin da bai zai aure ta ba ko bai zai aure ba, amma shi annabi ne, bai zai kuma kore ta ba. A nan kuma ya kamata mutane su gane masu matsayi, in mace ta ce tana son ka, kar ka zage ta. In mace tana son ka, ta ce tana son ka, kar ka wulaƙanta ta. In mace ta ce tana son ka, kar ka tona asirinta, ka girmama ta, ko da baka aure ta ba, ka sama mata hanya na rayuwa mai daɗi. Kalma mai daɗi, qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adha.
Manzo Allah bai gaya mata bakar magana ba, kuma bai iya buɗe baki ya ce ba na son ki ba. Dan duk matar da annabi ya ce baya son ta, wa zai aure ta? Ya ce tab, annabi baya son ta, aure ta, ka sani ko yar wuta ce? A'a, hikima ta annabta, manzo Allah bai ce ba na son ki ba, sai ya shiru, ya ci gaba da mu'amalolinsa, ya sunkuyar da kansa. Mata dai tana tsaye ta gaba a ce mata komai ba. Annabi bai ce tafi ba, annabi bai ce ki zo ba. Kawai wani cikin sahabbai can da ya ga wata garaɓasa za ta sauka kar ta wuce masa, sai ya miƙe ya daga hannu ya ce ya Rasulallah. Annabi ya ce na'am. Ya ce in lam yakun laka biha haja fa zawwijniha. Idan baka santa ka aura min ita, ni kam ina son ta. In baka da buƙatar ta, ba ma baka son ta ba, idan baka da buƙatar ta, dan zai iya yiwa namiji a tallata masa mace bai da buƙata a lokacin, a wataƙila bai da lafiya, wataƙila bai da hali, wataƙila yana da uzuri, wataƙila wata ta matsanta wani ta ce sai ya aure ta, ya aure ta, ce ke da Allah ki haƙuri, ina da 'yan mata irin ki irin ki a gida, yanzu ni abin da yake gaba na in aurar da su tukunna, na zo ban aurar da 'yan mata na ba, in zo in ɗauko ki ke ma kamar su, ku zo ku haɗu ku ta doke doke. Yanzu da Allah yana da uzuri ko bai shi da shi? Haka ba dole ne mace kullum idan ta ce wa namiji wai ya aure ta, ita ba ta tunanin me uzurinsa ba. An yaƙi ni, ya wulaƙanta ni, an ce ana son sa ma ya yi banza da ni. A'a, wani yana da uzuri. Wani kuma ɗan albashi ne, ya kama gida, ya sayi gida bashi bai gama biya ba, yana ta rufa kansa asiri ba ku sani ba, gidan da yake ciki na bashi ne, yana so ya gama biya, ya zo ya tarwa kansa rikicin aure. Ke kin gan shi kina son sa amma baki san larurarsa ba. Wani kuma magani ma yake sha, ita mata guda ɗayan ma da ƙyar yake riƙe ta sai da ƙwaya da allura, amma ga shi him a waje. Ke kuma ba lissafi kin ce dole sai shi. Akwai larurorin da ba sai an faɗe su an yi bayani ba. Sai ce bai da buƙata, ya yi laifi? Bai laifi ba. Da haka mata ku rinka ganewa kuna wayewa, ba koyaushe ne idan mace ta ga wani ta ce tana so wai dole sai ya aure ta, in bai aure ta ba ya wulaƙanta ta. Wannan ba daidai ba ne, kuskure. Bawan Allah ya ce ya Rasulullahi a bani ita. Manzo Allah ya ce wa hal indaka min shay, kana da dan wani abu ne? Daga nan malamai suka ce ashe idan mutum zai yi aure sai yana da dan wani abu. Ba laifi ba ne wanda zai yi aure ya tanadi. Aure ba a yin sa haka sai da tanadi jama'a, da Ahlus sunna da dan bid'a da musulmi da kowaye ma, ko ma waye, inda za a yi aure sai an yi tanadi. Jiya waɗannan 'yan uwan nawa da muke tare da su suke gaya min, malam ai wani ya zo ƙofar gida yana neman ka. Na ce to me ya faru? Yan agaji suka ce yan hizba me ka zo? Ya ce shi fa malam yake son gani. To yaya me yake tafe da kai? Ya ce wallahi aure nake so. Ce to yanzu ya za a yi? Ya ce eh na ɗan yi tanadi na, ina so malam ya taimaka min ne aure. Ɗan agaji ya ce me ka tanada? Ya ce 7,000. Wallahi a garin nan aka yi wannan shekaran jiya. Na ce wa ɗan hizba yanzu wannan mai hankali ne ko mara hankali? Ya ce malam taras
Haka babu wani damuwa dan an ba wa yaro
abin da ya tanada 7,000, ya tabbatar garanti 7,000 za a same ta. Ya zo gurin malam, na ce Allah sa in na zo islamiyya karatun safen nan wata ta zo ta ce tana neman mai 7,000 ɗin nan, lalumo shi in joda su gaba ɗaya. Malam ka duba duk wa'azin nan da na yi wacce suke a wato banda 7,000 kamar. Ko ki shiru ko miki addu'an ce Allah baki mai 7,000. Yan hizba suka sha dariya, suka sha dariya, suka cika ya haƙuri malam a kwance yake bai dan tashi ba. Ya ce to zai je ya dawo. Ni dai ina ta roƙon Allah, Allah ya taimake ni har na bar garin nan kan mu haɗa ido biyu da wannan mai 7,000. Don gaskiya ba zan iya ba. 7,000 wannan cikon nawa za a yi masa ya aure? Kai, ai mutanen Kumo Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Manzo Allah ya ce da wannan bawan Allah ya ce hal inda ka min shay, kana da dan wani abu? Shi waye wannan ba sahabi ne ya tashi zai yi aure.
Yake neman a bashi wannan mata, tana nan a tsaye fa baiwar Allah. Kin ga daga nan malamai suke cewa ba laifi bane mace idan ta ga wani mutumin kirki ta neme shi ta ce ya aure ta. Ba laifi bane, ba abun kunya bane, ba rashin kunya ba, babu komai. Sa'a ne, wata in ta jefa sai ki ga ta kamo kifi, wata kuma idan ta jefa sai ta je ta kamo wani ƙwaron, wata kuma in ta jefa haka abin zai fito ba ta kama komai ba. Kuma ba laifi idan uba ya ga wani mutumin kirki ya ce ga 'yata ko za ka aura. Duk za mu zo mu karanta wannan ƙwarai kuwa. Ai za ku yi ta haƙuri, dole sai mun gaya muku sunna, mun gaya muku shari'a. Da wannan shirbici da shirmen da ake ta yi ana ta zaman wahala, ba gwanda abi shari'ar a huta ba. Bawan Allah ya ce la wallahi ya rasulullah, ya ce ya manzo Allah ni fa ban da komai wallahi, har da rantsuwa. Aka ce kuma aure kake so baka da komai? To kin ga ai mai 7,000 kan ya ma yi ƙoƙari, shi yana da yan 7,000 ɗinsa, ga wani shi bai da koban ma gaba ɗaya. Wanda Allah ya ce izhab ila ahlika unzur hal tajidu shay'an, tafi gida wajen iyalinka, yan uwanka da iyayenka, zaka dan samu wani abu. Kenan wannan yana nuna cewa iyaye dole su taimaki ɗansu idan zai aure. Tun daga wani ya zo neman aure wurin annabi bai da komai, annabi ya ce aka tafi wajen iyayenka inda wani abu su taimake ka su baka shi. Dangi ku taimaka wa ɗan uwanku, saurayi ne matashi ya fara fitina bai da kuɗi, ku tara mai ku mai aure, ku ba shi sana'a. Ka duba ka gani. Ya kama hanya yana sauri ya tafi gida. Ya je ya buge-buge, ba wanda ya bashi ko asi ko taro ko fiti. Su ma suna cikin talauci. Duk wanda ya magana, wu aure yanzu mu ba mu da shi, suka kore shi. Ya sake dawowa wajen manzo Allah ya ce gane na dawo. Annabi ya ce an samu wani abu ne? Baiwa Allah tana zaune. Ya ce la wallahi ma wajadtu shay'an, ban samu komai ba ya manzo Allah. Manzo Allah ya ce to ka je ka nemo ko da zobe ne da bakin ƙarfe. Unzur walau khataman min hadid. Ya tafi ya je ya bugo ya bugo. Zoben nan yana cikin abu masu arha a lokacin. Ya dawo, annabi ya ce ka samu? Ya ce wallahi ni ban samu komai ba, ni kuma aure nake so. Aka ce to yanzu ya za a yi? Ya ce ya rasulullahi ni fa a duniya ba abin da na mallaka an banda wannan zanin nawa, mayafi ne yake tare da shi. Ya ce ya rasulullahi a bata wannan a matsayin sadaki, ta yi haƙuri ta zo mu tafi mu je mu ci haƙuri. Zani ɗaya fa kuma yana ɗaure a jikinsa, a lokacin da zani suke ɗaurawa. To Sal mai riwayar hadisin yake cewa maluhu rida'un falahu nisfuhu, abinda ya mallaka a duniya gaba ɗaya wannan mayafin ne. To wai cewa wai a raba gida biyu, a yanka gida biyu, a bata rabi, shi ya riƙe rabi. Manzo Allah ya ce kai ku yanzu mata suna ubi izarika, me wannan matar za ta yi da zaninka, tsohon zani ka gama sa shi. In labisahu lam yakun alaiha minhu shay, in ka sa zanin ba ta da komai, dan an duba ma bai zai yangu ba, ma bai zai yagu ba, ran da ka saka ba ta da komai. Wa in labisattu lam yakun alayka minhu shay, ran da ta yi zuciya ta karɓe zanin a matsayin sadakinta, kai kuma kana tsirara ba ka da abin da za ka saka. Wani irin aure ne wannan za a yi shi a haka? Mutumin ya zauna ya tagumi ya ƙi tafiya, shi dai ya gama ta fa yana so. To ku rinka uzuri idan mutum wani lokacin ya ga yarinya ya makale mata. Kin san na gaya miki soyayya ciwo ne, soyayya wani abu ne da ba a iya ganinsa. Namiji yana iya ganin mace makale, za ki ga wani ya ganki ya makale miki, ke fa ba kya yin sa, ba lissafin su kike ba, amma ya addabe ki. Da kin ji waya kina ɗaga sai ki ji assalamu alaikum, dudu ce, ashe shi ne ya bugo. In kin canja, in kika ga wani layi, in kin bulokin sai ya ta kira. Shi a duniya ke yake so ya aure ki, kuma bai da hali, bai da iko. Ai mai uzuri, soyayya fitina ce.
Wata masifa ce da in Allah ya kare shi sai dai Allah ya yi. Bawan Allah fa ya makare ya riƙe wuta. Ya zauna ya zauna ya ga shiru, annabi bai ce mai komai ba. Ya ga zaman ya yi tsawo, nan da nan ya dan haɗa takalminsa zai tashi ya tafi. Ya tashi ma har ya juya. Yana juyawa zai fita daga majalisin sai annabi ya hango shi ga ya can muwalliyan. Sai manzo Allah ya ce wa sahabbai, ku kira min mutumin can, ku kirawo shi, ku kirawo shi. Sai ya zo, annabi ya tausaya masa, ya kalle shi, saboda a lokacin ana rayuwar talauci, babu mai kuɗi a ciki, ba wanda zai taimaka masa, ba hali, ana cikin matsi. Ita dai mata tana zaune tana jiran mai annabi zai ce mata. In annabi ya ce ta aure shi, za ta aure shi. In bai ce ta aure shi ba, ba za ta aure shi ba. Amma dai ita abin da take so annabi. Amma tun da annabi yana da uzuri, ta yadda ya bata kowa ma. Manzo Allah ya tausaya masa, kawai sai Allah ya ba annabi wani tunani, sai ya ce da shi, ma za ma aka min alƙur'an, ka haddace ƙur'ani? Ya ce ka gaskiya ban haddace ba, ni 'yan surori ne kawai na haddace, sura kaza, sura kaza. Ya ɗan irgo wasu 'yan surori. Shi ƙur'anin ma bai haddace gaba ɗaya ba, amma fa ya haddace wani ɓangare. Sai annabi ya ce, taqra'uhunna an zahari qalbika, ka haddace suna ƙwaƙwalwarka da zuciyarka za ka iya karantawa, ma'ana suna ƙwaƙwalwa. Daga nan malamai suka ce ashe akwai bambanci tsakanin karatun zuƙu da karatun biye da karatun hadda. Sannan kuma darajar mai hadda ba daidai take da darajar wadda bai yi hadda ba. Tsadar mai hadda ta fi tsadar mai yin laushi. Da haka ustazun ma in kika same shi da mai zunzurutun hadda da ustazu ɗan biye, to mai hadda ya fi daraja. Ya ce ƙwarai kuwa. Wanda Allah ya ce, je ka, na baka ita, na mallaka maka ita, na aura maka ita. Izhab faqad mallaktuka bima ma'aka min alqur'ani. Na mallaka maka ita, na baka ita, ka je matarka ce, saboda ƙur'anin da ka haddace, surorin da ka haddace, je ka je a aura maka wannan mata, an aura maka ita, an baka ita. Habba malama, kake ga murna. Ya ce Allah ya rufa min asiri, ƙur'ani na ya cece ni, 'yan surori na sun kuɓutar da ni. To kun ga al'amura sun canja, zamani ya canja, rashin tausayi yanzu ya yawaita, rashin taimako ya yawaita. Wannan Allah ya ba shi dama an aura masa da alƙur'ani ko? To yanzu fa ko da ka zo da alƙur'anin naka, sai ka zo kuma da sana'a. A ƙwarai ko da gaske. Dole a haɗa da 'yar sana'a mana, dole. Iyayena mata, ina son ku yi rayuwa mai daɗi, mai inganci. Ku cire dogon buri a rayuwarku, ku ba wa Allah zaɓi ya muku zaɓi mai kyau. Arziki yana nan tafe in Allah ya so ya yarda. Abin da ka hango shi yanzu yanzu ka gan shi, wataƙila gobe ba haka yake ba. Da yawa akwai wanda za ku aure su kuna ganin talakauki ne, ba su da shi, ba su da shi. Ashe arzikin yana nan a ƙeyarsu. Shekara ɗaya Allah yana iya canja mutum ya zama attajirin da yana taimakon kowa. Kawai abin da ake so, ku riƙe addini, ku riƙe gaskiya. Insha Allah wannan shine. Da yawa akwai wanda za ku aure su kuna ganin talakauki ne, ba su da shi, ba su da shi. Ashe arzikin yana nan a ƙeyarsu. Shekara ɗaya Allah yana iya canja mutum ya zama attajirin da yana taimakon kowa. Kawai abin da ake so, ku riƙe addini, ku riƙe gaskiya. Insha Allah wannan shine zaure na farko ko zama na farko akan yaya ake zaɓen miji. Allah ya zaɓa mana mai kyau, Allah kuma ya ba mu nasara da dacewa. Allah ya sa abin da muke faɗa kuna ji ku aiki da shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.